Sai ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kanshi yake rabawa, yake rabawa, yake rabawa. Duk abin da aka kawo sai da ya kare karam. Annabi ko da kwara ɗaya bai rage ba. Dukiyar fara ko da kwara ɗaya manzo Allah bai rage ba. Kuma abin mamaki, a ranar a gidan manzo Allah, Annabi shi karan kanshi yana azumin ta dago, iyalan shi gaba ɗaya suna azumin ta dago, ballen shi, yaran shi, kowa iya azumi na ta dago a ranar. Sai da lokacin shan ruwa yayi, Annabi da ya shigo cikin gidan shi, babu abin da za a yi buɗe baki a gidan shi. Abin da za a yi buɗe baki a gidan manzo Allah babu. Duk wannan duke ta bara ya rabar da ita gaba ɗaya, aka rasa abin da za a yi buɗe baki. Sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da za a yi buɗe baki, abin da aka kawo masallaci ba ka rago wani abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ba abin da na rage, ai ni mai rabawa ne ba mai tarawa ba ne, ni mai rabawa ne ba mai tarawa ba ne, na rabas. Sai Annabi ya ce a samu mu bakin ruwa da dabino. Sai aka samu bakin ruwa da dabino aka yi buɗe baki a gidan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji masu adalci na gaskiya da gaskiya. To suka ɗauko wannan surar dukiyar da aka kawo aka sa a hannun manzo Allah, ya rabas, bai shigar ba da dala gidan shi. Yanzu ka ɗauka idan aka ba shugabanninmu kuɗi, eh?
Kau.
Subhanallah.
In aka aiko kuɗi daga Faranshi ko daga Ingila ko daga Jamus, ta wa suke farawa?
Da kansu.
Sai sun yi kansu, sun yi ɗiyansu, sun yi matansu, sai makusantansu.
Kuma sai makusantansu.
Sannan ko kuma ya ƙyale ku da ya ƙyale ku kawai da kuka.
Talaka da ba sa kuka.
To wannan shi ne shugabanci.
Subhanallah.
Ka ji yadda ake shugabanci. Wannan shi ne jagoranci. Wannan kuma shi ne zaman lafiya. Kamar yadda muka wani irin nan, duk wanda bai yi ba abin da Allah ya ce a yi, to shi ma kuma zai samu zaman lafiya?
Ba kwanciyar hankali.
Ba zai samu ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki wannan dukiyar gaba ɗaya ya rabar da ita,
Ko a samu lafiya.
ko ba samu lafiya? Akwai wanda zai zarge shi? Annabi zai fito yana bin titi, wani ya tare shi da bindiga ko da gora?
Ya
To ai Annabi ya hika bikiya. Shugaban Nijar ko shugaban Najeriya ko na Mali ko na Rasha ko na Chadi, Annabi ya bi su bikiyawa. Amma dukansu babu wanda ya isa yanzu ya fito yawo a garinsu. Ma'aifar iyaye shi ba ya fito yawo shi kadai, bai isa ba.
Sai an tsare.
Inda aka haife ka, ma'aifar iyayenka, baka isa ba kai yawo. Kai kanka ka san azalimi ne. Wallahi tallahi, ko ka ki ko ka so, ka san azalimi ne. Na rantse da Allah da Annabi, in kana kyautata mutane, babu wani mutum wanda zai zo bi ka, kai kadai zaka shiga ko ina. Rashin gaskiya ne ke kawo boye-boye. Rashin gaskiya ke kawo boye-boye. Idan suna tunanin ai suna da 'yan adawa, ai 'yan adawar manzon Allah sun limka nasu dubun dubata, amma manzon Allah yake fitowa ta yawo birni da kawai shi kadai, sallallahu alaihi wasallam.
Allah alaihi wasallam. Bayan shi ma ga Umar.
Eh, kuma ga Umar, ga Abubakar, ga Usman, dukansu sun kwatanta, kuma kowanne ya gaba da duniya lafiya. Kadiba haka, a baka dukiya ka raba, baka shiga ba gidanka da dala, ga azumi kana yi, iyalanka suna azumi, duk wani naka iya azumi, abin da za a yi buɗe baki a rasa. Ai ƙwaƙƙoluwa ke da wajen adalci. Su kawai abin da suka sa gaba, yaya ne za a yi su gamu da Allah salim alim? Yaya za a yi su gamu da Allah salim alim? Sai suka sha gaba. Kadiba ga Ummina Aisha, matar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mace ce wa? Mace ce. Duk matan da suke duniya babu matar banza ba. Ku riƙe wannan da kyau. Duk matar da suke duniya.